Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin darasi na huɗu, bidiyon mu mai taken koyon sallah. A wancan karatun da ya gabata mun tsaya ne akan du'aul istiftah, mu yi bayani akan ta, a ina ake yin ta. Bayan ka yi du'aul istiftah, ka karanta Fatiha da sura, daga nan kuma za ka je ruku'u. A cikin ruku'u za ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim har sau uku. Idan ka ce haka nan liman bai yi saurin ɗagowa ba, za ka iya cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ghfirli. Za ka iya karanta ta idan liman bai ɗago ba. Idan kuma liman ya ɗago, da ka karanta wancan subhana rabbiyal azim ya wadata. Akwai wata addu'a nan wacce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a cikin ruku'u da sujjada. Addu'ar ita ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati wa ruhu. Wannan addu'ar za ka iya karanta ta ita ma idan liman bai yi saurin ɗaguwa ba, bayan ka karanta subhana rabbil azim sau uku. Za ka iya karanta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta a cikin ruku'unsa da kuma sujjadarsa. Bayan ka ɗago daga ruku'u, za ka ce sami Allahu liman hamda. Bayan ka ce sami Allahu liman hamda, za kuma ka ce rabbana walakal hamdu. Rabbana walakal hamdu. Bayan ka ce rabbana walakal hamdu, idan liman bai yi saurin tafiya ƙasa ba, za ka iya cewa, idan ka ce sami Allahu liman hamda rabbana walakal hamdu, sai ka ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Za ka iya karanta ta idan liman bai saurin ɗaguwa ba. Kana ɗaguwa daga ruku'u ka ce sami Allahu liman hamda rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Kana yin haka za ka iya tafiya sujjada. Sai mu haɗu da ku a cikin wani darasi inda za mu tashi za mu yi bayani akan sujjada.